Kamar dai yadda aka ringa hasashe, ta tabbata cewar karan batta za a yi, karan kwanji za a yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Manchester City a zagayen play-off na gasar UEFA Champions League da aka sauya wa fasali a wannan karan. Bayan da aka raba gasar, wato bayan da aka raba wasannin na play-off, ya tabbata cewar Manchester City za ta haɗu da Real Madrid, yayin da Bayern Munich za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic. Kafin dai in zo wannan bayanin, haɗuwa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Real Madrid, wannan shine karo na huɗu kenan a jere a gasar ta UEFA Champions League da waɗannan ƙungiyoyin suke kece raini. Wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Real Madrid sun haɗu sau 14 a gasar Champions League, amma a baya-bayan nan shine haɗuwa guda huɗu da aka yi a jere. Sannan kuma Real Madrid ta yi tsari da Manchester City inda ta lashe gasar ta UEFA Champions League, yayin da ita ma Manchester City lokacin da ta lashe sai da ta yi tsari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sannan ta lashe gasar. Gashi a wannan karan a zagayen playoff sun sake haɗuwa da juna a wasa da ake gani mafi tsauri da ƙungiyoyin za su fuskanta ta kowane fanni, domin abubuwan da suka je suka dawo a kakar wasa ta bana, wanda yake sa ko kuma wanda zai sa wasan ya ƙara zafafa na yanayin yadda tafiyar wasan yake. Amma kafin mu ƙara dawowa kan batun na tafiyar wasan, bari mu ƙara leƙa yadda tsarin jadawalin wasannin na playoff suka kasance. Kamar da na gaya muku, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, yayin da Manchester City za ta haɗu da Real Madrid. Sannan wani zafin kan zafi, idan Madrid ko Manchester City ko kuma Celtic da Bayern Munich, biyu daga cikin waɗannan ƙungiyoyin idan suka samu nasara, za su haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bayer Leverkusen ne ko kuma su haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta haɗu da Brest, yayin da Benfica za ta haɗu da Monaco. Waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu idan suka haɗu da juna suka yi wasa, ƙungiyoyi guda biyu da suka fito za su haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sannan akwai karawa a zagayen na playoff tsakanin Atalanta da Club Brugge, sai kuma wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da Borussia Dortmund. Waɗannan ƙungiyoyin su ma idan suka buga wasannin su, suka ƙungiya biyu da ta fito za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ko kuma Aston Villa a zagaye na 16. Bayan wannan karawar akwai karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da PSV Eindhoven, sannan kuma can gefen akwai AC Milan da Feyenoord. Waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu su ma idan suka kara, guda biyu da suka fito za su haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasan zagaye na 16. To kafin nan za dai a buga dukkanin wasannin na matakin playoff ɗin ne a ranar 11, 12 ga watan Fabrairun wannan shekarar da muke ciki, wato wata mai kamawa kenan. Sannan za a buga returning match, da yake wasannin gida da waje ne. Returning match za a buga shi ne a ranar 18, 19 ga watan na Fabrairu. Bayan waɗannan wasanni kuma an san ƙungiyoyin da suka tsallaka zuwa mataki na gaba za su je su haɗu da waɗancan ƙungiyoyi da na lissafa muku a zagaye na 16. A kuma wasannin zagaye na 16 za a buga su ne a ranar 4 da kuma ranar 5 ga watan Maris, wato watan uku na wannan shekarar da muke ciki. Sannan kuma a yi returning match, wato wasa na biyu kenan, a ranar 11 da 12 ga watan dai na Maris. Sannan mu dawo wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wato Manchester City. Za a fara wasan farko ne tsakanin waɗannan karawa da za a yi a ranar, wato a filin wasa na Etihad a gidan Manchester City, inda daga bisani kuma idan an juya wasa na biyu za a haɗu a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Santiago Bernabeu. Ba mu sani ba a wannan lokacin Madrid din za ta sa a rufe mata filin ne ko kuma za a bar shi a buɗe domin shan iska, yanda wasan zai iya kasancewa. Za mu zo muku da sharhi da fashin baki na yadda waɗannan haɗuwa ta kasance, yadda aka raba jadawalin da kuma yadda za a iya fafatawa a nan gaba. Ku ci gaba da kasancewa da Da'irar Wasanni, ku ba mu kuma hasashen wasan da kuke ganin zai fi ɗaukar hankali a cikin waɗannan jerin wasanni da za a buga. Sai an jima.